Amfanin gona. La malam, yanzu haka sun yi garkuwa da 'yan uwanmu maza da mata. Da Allah malam a taimaka mana da addu'a, Allah ya 'yan uwanmu mafita. Wadan Allah malam a yi kira ga shugabanni. To kiran nan an yi, an yi har kusan ma an gaji. Su kansu shugabannin fitowa suke sana. Kai shugaban da zaka kira shi ma ya fito yana kiranka. An rasa wa zai kira wani yanzu. A gani yanzu shekaran jiya aka tura mu bidiyon wani tsohon ma'aikacin gidan rediyo kuma mai sarauta a wani ƙauye, wanda shi yake ba wa 'yan bindiga dama su shigo garin su kama mutane. Informer ne. To yanzu dan Allah, al'ummar da ta zama ai yaƙin dama abin da ya sa ya ƙi yiwa, ai daga cikin mutanenmu ne suke da ba da information ga su barayin. In an kawo kuɗin sai a kawo birni a aji. In aka kama wani ka gan shi sai kai mamaki. An kama malami a cikin informer, an kama ma'aikacin gwamnati a cikin informer, an kama jami'an tsaron ma suna ba da information ga barayi, an kama 'yan siyasa wasu suna ba da information ga barayi, an kama mata, an kama masu larura guragu, an kama su. To an kama mutum ya sa an kama babansa. Na'am, wani ya sa an kama mace ta ma yi ƙarya an kama ta don ta karɓi kuɗi a hannun mijinta. Ɗa ya sa an kama babansa. Akwai yaron da shi haɗa ma bakai da ɓarayin su kama shi don a karɓi kuɗi a hannun babansa a raba da shi. To wannan irin wannan abin anya ko zai gyaru? Har an kai ma yanzu shugabannin suna kira da cewa kowa ma ya kare kansa, kowa ma kawai ya nemi makami ya kare kansa. Shugabannin fa suke kira su da za su kare mu, kuma suna cewa mu ma mu kare kanmu. Yanzu da Allah abu ya kai wannan, ai sai la haula wala quwwata illa billah. Kuma saboda haka kai kace a kira shugabanni, to wa za a kira? Su ma ca suke a kira. Kuma abin ka gani sai ka rasa. To abin in dai abu da kuɗi a ciki akwai matsala. Wata ran naje wata jiha ake nuna min rahoton wani mutum, shi fa kamar shi ne ko hakimin garin ne ko kuma dakaci a garin. Shi barayin suke ba duk shigowa ɗaya 700,000. Saboda haka sai an taru, kamar an taru fa ya tattar jama'a sun taru, sai ce ku zo gashi ana taro a ƙofar gidana. A zo a kama har da shi, shi kuma ya sako shi. Shikenan kuma sai aka karɓi kuɗin mutanen shi sai a saka masa nasa account. Yanzu dan Allah ya zaka shugabanka ya sai a kama ka. An ce za a tafi wani operation, aka ce kowa ya aje wayarsa, kowa ya aje wayarsa, aka zo aka ga kuma wayoyin wasu suna yin ringing. Yanzu wannan labarin ya tabbata ba al'amari ne mai muni ba. A ce wanda zai ɗauki bindiga je kare ka. Kuma kwanan nan mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro ya ce makaman gwamnati ake ɗauka ake baɓa. To in dai har wannan labarin zai fito daga wannan cibiyar da ita ce ƙarfin ƙasar, amma suna gaya mana mu 'yan ƙasa cewa makaman da ake siyowa su ake ɗauka na gwamnati a siyawa da ɓarayi. Wannan labarin ba wai wani ne akan hanya ya faɗa ba. Duk kun ji ko? Duk kun gani a BBC. Daga inda muke zaton tsaron zai fito, inda za mu kai muku shawara mu ce a muku kazan, to ga su kuma saƙon da suke turo mana cewa makaman gwamnati ake ɗauka ake ba ɓarayi. To waye ɗauka ya ba ɓarayi? Saraka wannan lamarin ne yana cin abin da ba na iya cewa koma a kai, sai dai kawai mutum ya sai ta sallah, ya ta ƙiyamun laili, ya ta tahajjudi, kawai mai ta gaya wa Allah. Amma dai da muke zaton abin lalacewa ta kai lalacewa. Kakka bari shari'a ta haɗa ka da wani. Kana kallon ka da gaskiyarka wallahi za a juya a kama ka. In kotunan ka je ba gaskiya, in jami'an tsaron ne gaskiya babu, in lauyoyin ne gaskiyar babu. Na? Saboda haka wannan abin ba Allah ba, Allah zai shiga mana wannan faɗan. Kawai mun zama na Allah, kawai mu sa Allah a gaba, kawai mu bar masa. Kawai amma ni ina ga duk wata dabara wallahi ni dai ta wani ai ta caccaka wani duk ka caccaki wato. Kai ma yanzu yana caccaka ka to. Sai a ta caccaka juna abu kawai ya kare a caccaka.
Mu zo a yi huɗu ba a caccaki wani, ku yi kabbara a tashi, shikenan, a ce an caccake su, aka caccake su sai aka yi me? Caccaka ba ta wani amfani. Ara mu koma kawai kukan da muke akan mumbari mu je mu yi shi a sujjada. Kawai mu tashi mu kiyamun laili, kawai mu fashe wa Allah kuka, kawai mu kai ƙara gurinsa, mu ce abin ya fi ƙarfin mu Allah. Waɗanda suke aka ba su makamai tsare su ma suna cewa abin ya fi ƙarfin su. Bindigan mu Allah da aka siyo da kuɗin mu kuma ita ake ba wa aje a kashe mu Allah. Kawai mu gaya wa Allah kawai, ni ina ga shine mafita. Amma mu daina wani duk ana ta wani a faɗa a faɗa, ko ka faɗan ma dai iya ku da ake kama ku kuke jin faɗar. Ku za mu sake tayarwa da hankali kuma kawai shikenan sai a yi kabbara, a ji haushi, a yi tsintsine tsina, a watsi. Da a ce faɗan ma tana amfani, kuma faɗan nan malaman da kuke gani wallahi suna iya yin su. Duk masu zagin malamai wallahi za su gamu da fushin Allah. In kun ga irin an je an zauna an ɓuya ɗin nan, abubuwan da malamai suke yi, su fushi, su nuna damuwarsu, su nuna halin da ake ciki, su nuna shugabanni ana ciki, su ma su nuna damuwa, a rubuce rubuce, a rubuce rubuce, a rubuce rubuce, a cewa na cika da addu'a za ku ga canji, sai ku fito ku ga buga komai. To kama su za ku yi da kokawa? To goban suka ce ka ku zo fa, in kuka yi wani kuma bayan an yi fushin, an yi fushin ƙarshe kuma sai a ɗan yi soft landing. A ce to dai duk da haka dai muna roƙon ku dai a ƙara, sun ba ka gobe za ka su baka ka dawo ba. Inda ganin su ba ganin nina akan titi ko a masallacin wajen waza azi ba ne. Sai an baka appointment, sai an yi checking ɗinka, wani gurin ma an je an maka test na corona za ka shiga. Wani gurin sai an caje ka, wani gurin sai ka aje wayoyinka, sai kuma an caje ka, sai ka bi ta jikin scanner. Aje ka a can, a sake aje ka a can, a aje ka a can, sai a aje ka a guri shida baka je ƙarshen da zaka ba. Ko ina ka je kuma ƙara kallon ka ake ƙara yi. Hannu ma za ka miƙa gaisa sai an zo an wanke hannunka. Shugabanni ma za ka gaisa da su sai an zo da wani abu, wani sinadari an zuba a hannunka saboda kaka je ka gaisa da su su mutu. Sai an wanke hannunka da wani sinadari. Ko kun ɗauka mulki abu ne na wasa? Mulki tab. Ba abu ne kawai da za a ɗauka ana ajiye, ana ɗauka ana ajiye a nan ba. Duniyan nan da kake gani kawai sai dai a bawa Allah ya hisabi. Amma Allah abin duk da kuke gani ya ɓaci fiye da yadda kuke tsammani. Bisa ƙara mu ta kitabut tauhid kawai. Tsaya a nan kawai mu ta kitabut tauhid, mu ta yaƙi da shirka da bid'a kawai. Aƙalla dai ko da mun sha wahalar yunwa dai ke zama banda wuta. Yawwa. Tunda mun ga abin ya yawa, mu dawo mu yaƙi shirka kawai da bid'a, mu tsaya kan tauhidi da sunna. Mu ta karɓa a jikinmu amma banda wuta. Mu dawo mu riƙe tauhidi, mu riƙe sunna, mu yaƙi shirka da bid'a. In mun mutu da yunwa ma dai baka mutu da kafirci ba, baka mutu da shirka, baka mutu akan bid'a ba. Aƙalla ka samu wannan arzikin. Ka samu wannan arzikin. Wanda ya dan samu ya taimaka wanda bai samu ba. Wanda ya dan samu ya taimaka wanda bai samu. Mu ta yin haka ana tarallabawa haka. Mu tsare bodar da kan mu je mu wa Allah shirka. Mu tsare bodar da kan mu je mu yaƙi sunnar manzon Allah. Amma yanzu yadda abin, yadda baka zato abin yayi muni. Wallahi Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Sauran tambayoyi lokaci ya ƙure sai dai a bar su ga duk dai addu'a ce wannan shi ma ne ina ga ko wancan din ne shi ma ce kimanin kwana 6 kenan da masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da 'yan uwana har su biyu a garin Dauran da ke Zurmi Local Government, Zamfara State. Wallahi muna cikin wani hali, an hana mu noma. To shine dai abu ɗaya ne dai ake ta nanatawa. Allah ya shiga lamarin. Allah ya shiga lamarin. Kwanan nan kaga aka ɗauki jami'a aka ce an je Sokoto za a gama da kowa, kowa ma ya koma can. Daga nan ka ƙara shi wata magana shine kowa ya koma Abuja abinsa. Har muna takabbara Allahu Akbar, an sauka muna man cewa ga su sun gamta sun sauka, Allahu Akbar, muna kabbara nan suka gama yan yawace yawace suka koma Abuja shikenan. Kuma sun ci gaba da kama mutane da kashe mutane. To wani al'amarin ma in ba Allah ba za ka gawa. Mun faɗan, an faɗan, an faɗan, an faɗan, sun ce mana sun koma Sokoto ba za su bar Sokoto ba sai duk an gama da 'yan ta'adda. To a lokacin ma aka je aka kashe wani sarki.
Kuma yanzu akwai waɗanda ma na gani a UCJ sun ci a ɗora musu harajin da ya fi ƙarfinsu. Ba za su iya noma ba, an ce su biya ka kaza kaza kaza. Ca aka yi duk wani babba soja mai faɗa a ji, kuma akwai su jaruman sojoji, ƙarata, ƙarfafa, ƙwararru, gogaggu. Aka ce su koma Sokoto kawai su ɗauko wani su taho da su. Kuma suka yi Sokoton suka dawo kuma babu mutanen. To wa kake so yanzu ya ji? Ni kake so in tashi da ko kai? Wanda aka yi masa training ya goge, ya iya, ya san komai ciki da waje, ya je ya dawo. Kai sai ka je. To ai shine. Allah, Allah ka shiga lamarinmu. Yaƙin nan ba za mu iya ba, Allah kawai kai mana shi. Mu naka ne Allah, duk da muna yin laifuffuka, muna saɓo, muna yin abubuwa da yawa, ka samu mu yi ba mu ba, ka hana mu hannu, amma duk da haka mu naka ne, muna son ka. Allah ka shiga lamarinmu. Kawai abin da za mu yi ta gaya wa Allah kenan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.